Faɗuwa tare da nasara abu guda biyu zaɓa ku darje. Bari ku ji wani batu a kofin zakarin nahiyar Turai, Barcelona na matakin semi-final. Karo na farko tun bayan shekara 6, shekara ta 2019 rabon da ɗan baka ya tsallaka zuwa wannan mataki a wannan lokacin da san barka. Duk da cewa sun yi rashin nasara a filin wasa na Signal Iduna Park, amma Barcelona ta tsallaka matakin semi-final. A Villa Park yau mun ga gumurzu da ƙyar na sha yafi da ƙyar aka kama ni. PSG zuwa matakin semi-final, Real Madrid ko Arsenal fatan su. Ƙwallo biyu a cikin mintuna 3 suka samar, hakan ya ba su ƙwarin gwiwar yin wani abu a Villa Park. Yau mun kwashi kallo. Da ƙyar na sha yafi da ƙyar aka kama ni, mun ga gogewa masu horarwa ta yi tasiri. Karo na farko a shekara ta 2025 Barcelona ta yi rashin nasara. Karo na farko a kariyar mai tsaron gida Szczesny a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barca. Lissafin rashin nasara kenan a gasussukan da ya doka cikin gida da kuma na waje. To amma mu yi duba na tsanaki da irin taka leda da Barcelona ta yi, sai mu ce abin babu daɗin ji. Domin Borussia Dortmund ta nuna ƙoƙarinta a kofin zakarun nahiyar Turai, hakan ya nuna cewa su ma an saba zuwa wannan mataki da su. Da sauye-sauyen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga lissafin 11 farko idan kun duba, Borussia Dortmund ta samu damar shiga gaba daga kashin farko bayan an dawo daga hutun rabin lokaci. Ƙwallo ta biyu kafin ya kasance sun ci kansu da kansu daga lissafin Angol idan kun yi duba. To amma ya makomar ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona a matakin wasan kusa da na ƙarshe semi-final? Inter ko kuma bayan lissafin nasu daga zuciyar ɗan baka sai ka ji ina ya fi so. Daga nan za mu ga yadda za ta kaya zuwa wasan ƙarshe a Allianz Arena bayan ka iya buga wasan ƙarshe a gida. Idan baka kuma ta samu abin san barka sai ya kasance a wannan lokacin karo na shida. Bayan shekara 6 da fatansu na ɗaukar na shida sun zo matakin semi-final wa Barcelona sun yi san barka, za mu jira mu ga yadda za ta kaya. Da ƙwallayensa guda uku a Signal Iduna Park a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barca, hakan ya ba shi damar haɗa jimillar ƙwallaye guda 13 a kofin zakarun nahiyar Turai cikin wasanni 14 na wannan kakar, har da assist guda biyar. Siyahu Yadli Gurasi ya yi abin ku zo mu gani. Sai dai ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Borussia Dortmund sai ta jira zuwa wata kakan bayan Barcelona ta kore ta. Da lissafin kwalakwalai guda biyar, guda uku suka samar yau a gidansu, a gidan Barca ko ɗaya ba su samar ba. Advantage in yawan kwalakwalai wa Barcelona, hakan ya ba su tsallaka zuwa matakin semi-final. Ya makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG matakin semi-final, wasan kusa da na ƙarshe Real Madrid ko Arsenal? Yau mun ga abin ban mamaki, kowa ya ci wasansa na gida. Ya lissafin goben zai kasance idan mun yi duba a San Siro ko kuma a Santiago Bernabeu? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na jiran Madrid ko Arsenal, haka lissafin zai tafi a matakin wasan semi-final da abin duba. Daga ɓangaren Usmanu Dembele na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta PSG, yau bai samar da ƙwallo ba sai dai assist, taimakawa wajen cin ƙwallo, sai haɗa jimillar ƙwallaye guda 29 daga lissafin wasanni guda 24. Idan mun ɗauko lissafin assist, taimakawa wajen cin ƙwallo da cin ƙwallon, sai ka haɗa jimillar ƙwallaye 29 lissafin goal aggregate. Shi Usman Dembele a matakin semi-final za mu jira mu ga yadda za ta kaya. Daga Nuno Mendes sai ya zama abin kallo, abin duba a wannan lokacin sai mai la'akari. Wasanni tun daga matakin zagaye na 16 zuwa wannan mataki abin duba. Dan wasan ya zama abin duba a 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafan ta PSG da irin gudunmawar da yake badawa da taka rawar da yake. Yau ma sai ya kasance ya samar da ƙwallo abin san barka da kwalakwalai guda huɗu a wannan kakar. A kofin zakarin nahiyar Turai wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, Nuno Mendes ya samu daidaito daga 'yan wasan baya masu samar da ƙwallo. Bayan samar da ƙwallon har da taimakawa wajen cin ƙwallo a kofin zakarin nahiyar Turai, assist guda uku, ƙwallo huɗu uku, idan kun haɗa lissafin sai ya kasance abin duba goal aggregate guda bakwai. Shi Nuno Mendes ɗin ya kasance ɗan baya ɗan asalin ƙasar Portugal na ƙungiyar ƙwallon kafan ta PSG. Kamar dai haka idan muka haɗa da lissafin wasannin cikin gida da cup competition lissafin kofin zakarin nahiyar Turai, Achraf Hakimi da ya kasance mai riƙe da kambun kaftin lissafin ƙungiyar ƙwallon kafan ta PSG kenan. A wannan kakan a wasannin da ya doka lissafin samar da ƙwallo guda 20, taimakawa wajen cin ƙwallo idan haɗa da ƙwallonsa, yau ya kasance ya samu musu da ƙwallo mai amfani. A Villa Park sai ya kasance ya ba su ƙwarin gwiwa daga lissafin farko a matakin tsallakawa zuwa semi-final. Sai dai kafin mu wuce sai kuma mu yi batu da irin rawar da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Aston Villa ta taka da irin mugayen hare-haren da suka kai ba samu dama ba. Amma Hassan ya samo asali daga ƙoƙarin mai tsaron gida Donnarumma, abin san barka a wannan lokacin ka iya kasancewa wani abin. Kamar dai hakan mun gani a matakin quarter final idan mun koma baya kaɗan sai mu la'akari mu kalla. Daga kashin farko aka zalika zagaye na 16 wasan su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool abin duba, a kashi na biyu sai ya kasance mai tsaron gida ya ɗaga hannu. A wannan lokacin ma ya bada ƙoƙari na musamman Villa Park ta ɗauki sauti daga mintunan ƙarshe. Kafin na rufe batun, sai ne batu akan masu horarwa. Unai Emery ya kasance ya nuna kansa. Luis Enrique ya samu damar tsallaka zuwa matakin semi-final, amma kowa ya ci wasansa na gida a Villa Park. Unai Emery shi ya nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, abin duba a kofin zakarun nahiyar Turai wata kakar. To fa, da sauran kallo kofuna guda uku manya a wannan kakar, Barcelona ko PSG abin duba. Mafarkan magoya baya da kuma 'yan wasan a wannan kakar wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da PSG akan City. Lashe manyan kofuna guda uku idan mun ɗau lissafin kofin zakarun nahiyar Turai, League na cikin gida ku haɗa da Copa del Rey wa Barcelona. Wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, bari ku ji wani batu, su ma na da nasu mafarkin, wannan shi ake kira buri. Treble shine fatan waɗannan ƙungiyoyi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kyakkyawar dama bayan ta lashe wasan cikin gida idan mun ɗau lissafin League competition. Ligue 1 ya kasance tuni ya zo hannunsu kafin karkare gasar. A wannan lokacin a kofin zakarun nahiyar Turai da domestic cup ɗin da ya rage musu, wannan shine fatan su. Za mu jira mu gani yadda za ta kaya, mu haɗe a comment section da burinka idan mun dawo lissafin ɗan wasan baka. Ɗan wasan ko kuma magoyin bayan ma'ari zukatansu, wace ƙungiya ce kuke fatan ku haɗa a matakin semi final? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter ko Bayern? Sai na ji zuciyarku a comment section, na san za mu baje kolin yadda za ta kaya.